Ranka ya daɗe. Dan Allah a daure a yi haƙuri a bar maganan nan.
Ba sai kin sake maimaitawa ba. Amma ina ga lokaci yayi da za mu aje duk wasu bambance-bambance na siyasa ko ra'ayoyi mu fuskanci al'ummar jiharmu da ƙasarmu baki ɗaya. Babu shakka a ɗan tsawon lokaci da kika yi mulki a jihar Alfawa, babu shakka na gamsu da cewa kin cancanci mu yi aiki tare da ke. Wato a ɗan ƙanƙanin lokacin da kika kina gudanar da mulki, ni kaina na gamsu da irin ayyukan da kika yi. Wannan ne ya bani ƙwarin gwiwa cewa ya kamata in kira ki, ki zo ki gudanar da wannan aiki tare da ni. Akwai wani abu da nake so ki fahimta. Gaskiya a halin yanzu bani da ƙwarin gwiwa akan kowa face ke. Don haka ina son ki daure ki karɓi wannan tayi da muka yi miki. Ina so ki mana wannan alfarma. Kuma nan gaba kaɗan za ki gane hikimar da ta sa na ce ki karɓi wannan aiki.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.